Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wakilan zauren haɗin kan malaman jihar Kano akan wata mai suna Murja Ibrahim Kunya, 'yar kimanin shekaru 24, da ke unguwar Hotoro a nan Kano da waɗansu mutane. Ƙorafe-ƙorafen akan irin abubuwa da take yi, ko in ce suke yi, na yaɗa bidiyo, wanda bidiyo ne da suke yaɗa shi na batsa, zage-zage da kuma kalamun da yake nuna alamun rashin tarbiyya. A bayan shigar da wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya ba da umarni domin a gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, wanda a jiya 28 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2023, 'yan sandanmu na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, muka kai ga nasarar kamo ita, wato Murja. Yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda kuma an fara gudanar da bincike. Daga binciken farko, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni na farko ma a fara kai ta tukunna asibiti a duba kwakwalwarta, a tabbatar da cewa ma wato ya hankalinta yake, ya kuma tunaninta yake, kafin a ci gaba da wato gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike, za mu sanar da ku yadda ake ciki.